ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 293 a karatun Al'adabul Mufrad da muke gabatarwa, littafin al'imam Bukhari, Allah maɗaukake masa rahma. Za mu yi ƙoƙarin karanta hadisi na 287 zuwa hadisi na 290 da 91 zuwa hadisi na 296 insha Allah ta'ala. Wannan darasin yana ɗauke da bayani akan ‘yar bebin yara, ‘yar tsana na wasan ƙananan yara. Makafin nan za mu tashi daga babi na 623. Babu halƙil jariyatu wal mar'ati zawjaha. Babin da ke bayani akan baiwa da mace su yi wa mijinsu aski. Aljariyatu ita ce baiwa, wal mar'a matar aure, wato babu laifi don baiwar mutum da kuma matarsa sun masa aski. Bai bayyana wani suma ba, amma zahiri yana nuna wato suna iya masa aski ko da al'aura ne. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثني سكين بن عبد العزيز بن قيس البصري عن أبيه. سكين يكربو حديث daga babansa shine Abdul Aziz bin Qais al-Abdi. Shi wannan tabi'i ne, shi yake ba mu labarin abin da ya auku. Kala ya ce dakaltu ala Abdullah bin Umar, na taɓa shigowa gidan Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa jariyatun tahliqu anhu sha'ara, ga wata baiwa tana aske masa gashi. Tunda ya shigo gida ya tarar ana masa aski, wannan kaga ya nuna kenan ba al'aura bace. Wa qala, sai Abdullah bin Umar yake cewa annuratu, mai na aski shine annura, shaving cream shine annura. Akhlaqun wanda gishirin calcium suke haɗawa da barium, to sai a yi shi. Wannan kaga ya daɗe tun zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai sinadarin aski wanda shi ake ce ma annura, mai da ake shafawa sannan a yi aski. Abdullahi bin Umar ya ce shi wannan mai ɗin, shi wannan sinadarin annura, turiqul jilda, yana sa fata ta yi laushi. Wato yake gaya ma wannan. To asali hadisin yana da rauni, Amma dai al-Imam Bukhari ya kawo mana shi saboda ya mana ishara da cewar babu laifi dan mace matar mutum ta masa aski, kuma ko da al'aurarsa ne, babu laifi don baiwar mutum ta yi masa aski. Abinda ya tabbata na hadisin Abu Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la yanzuru ar-rajulu ila aurati ar-rajuli, kada wani mutum ya kalli al'auran wani mutum. Wala tanzuru al-mar'atu ila aurati al-mar'a, kuma kada wata mace ta kalli al'auran wata mace. Wannan hadisin ya inganta daga manzon Allah. Kada wani namiji ya kalli al'auran wani namiji, kada wata mace ta kalli al'auran wata mace. Hadisin yana Sahihu Muslim, babu tahrimin nazar ila al'aurati. Wannan yasa al-Imam Muslim ya ce haramcin kallon kowace al'aura, haramcin kallon kowace al'aura. Wannan shi yake nuna haramcin abinda mata suke yi idan mace za ta yi aure. Akwai waɗanda aikin su kenan, wai da su suna kiran shi dilka ko dalka, a je a gyara mata fatan jiki kafin a kulla auren, kafin ta tare ga mijinta. Gyara fatan jikinta, in dai al'aura za a kalla to haramun ne. Manzon Allah ya ce kar wata mace ta kalla al'auran wata mace. So kaga duk abin da ya zama al'aura ce ga mace, haramun ne wata mace ta gani. Haka nan abin da ya zama al'aura ga namiji, haramun ne wani namiji ya gani. Kuma bi hadal isnad, domin al-Imam Muslim bayan ya kawo wannan sai ya kawo ƙarin hadisi. Wannan isnadin hadisin Abu Sa'id al-Khudri, annabi ya ce uriyatar rajuli, tsiraicin namiji maimakon al'aura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada wani namiji ya kalli tsiraicin wani namiji. Wa uriyatil mar'a, kada wani namiji ya kalli tsiraicin wata mace. To idan da zaka dubi sharhin wannan hadisin a Sharhun Nawawi, yana juz'i na 4 shafin 25, ya ce wannan hadisin shi yake nuna tahrimu nazari rajuli ila auratir rajuli, haramun ne mutum ya kalli al'auran wani mutum. Wal mar'ati ila auratil mar'a, haramun ne mace ta kalli al'auran wata mace, haramun ne. Wa hadha mimma la khilafa fi. Sai al-Imam an-Nawawi ya ce to wannan fa babu saɓani akai, babu saɓani saboda hadisin manzon Allah ya inganta. Babu ma saɓani akan cewar babu kyau musulmi ya riƙa kallon al'aura, haramun ne, ko mace ta riƙa kallon al'aura. Yana daga cikin sharrin da waya ta kawo a zamanin yanzu, kallon ki tsara iri-iri. Allah ka mana tsari. Sai ce wa kazar rajul ila auratil mar'a, kuma ba wai namiji ya kalli al'auran namiji kawai ba, mutum ya kalli al'auran mace. Wal mar'atu ila auratir rajuli, mace ta kalli al'auran namiji, haramun bil ijma'i. Duk malaman sunna a zamanin farko babu wani malamin da ya ce ba haka ba, haramun ne. Sai ce to amma wannan haramcin da aka yi magana, wa hadha tahrim fi ghairi zawji, banda miji. Shi wannan haramcin da ake magana a kai bai shafi miji ba, wasadati da kuma mai gidan baiwa, kaga biyu kenan. Saboda haka yasa Imam Bukhari ya kawo waɗannan kalmomi guda biyu, aljariyatu wal mar'a. Idan mutum yana auren mace, yana iya kallon al'auranta, tana kallon al'auransa. Wannan annabi da kansa ya faɗa, ihfaz aurataka illa, manzon Allah ya ce ka tsara al'auranka sai dai min zawjatika aw ma malakat yaminuka, ko dai matarka ko baiwarka. Saboda ka azzawju wasada wa amma sayyid ma'a amati, idan mutum yana da baiwa yana da damar ya kalli al'auranta, ita ma tana da damar ta kalle shi. Fa in kana yamliku wata'aha, amma ba kowace baiwa ce mutum yake da damar ya kalli al'auranta ba, sai baiwar da shari'a ta halatta masa ya iya jima'i da ita. Domin kana iya mallakar baiwa amma kuma tana auren wani, to kaga baka da ikon keɓanta da ita, baka da ikon ta abin nan, baka da ikon kallon al'auranta. Amma idan baiwar shari'a ta halatta maka, shari'a ta halatta maka tarawa da ita, fahuma kazzaujaini, da kai da baiwar kamar miji da mata ne. To wannan hadisin da shi wannan mutum yake ba da labari, ya shigo gidan Abdullahi bin Umar ya tarar da baiwa tana mara aski, Kaga ya gwada cewar ba al'aura ba ne, domin idan da al'aura ne haramun ne shi ya kalli al'auran Abdullahi bin Umar ko wata baiwan, abin da ke aukuwa a tsakaninsu. Kuma al-Imam Bukhari ya mana ishara da wato ba laifi ba ne kallon al'aura a tsakanin miji da mata ko baiwa da mai gidanta. Wannan yana Sharhu Sunna na al-Imam Bagawi, mujallal na 9, shafi na 20. Me al'auran namiji? Auratuhu ma baina surra war rukba, tsakanin cibiya da gwiwa. Akwai hadisai da yawa, duk da cewa suna da rauni, amma wannan abu ne wanda ya tabbata, al'auran namiji a tsakanin cibiyarsa ne da gwiwa. Saboda haka babu kyau musulmi ya ƙyale a ga al'aurarsa ko kuma shi ya kalli al'auran wani. Sai mu je babi na gaba, babu natfil ibti, babi game da cire suman hammata. Asali kalma ta annutfatu, annutfa shine ma na taftahu bi asabika, idan kana ciccire abu da yatsa, shi ake nufi da annutfa bi asabika. Ko da a gona ne mutum ya je yana ciccire ciyawa, wannan shi ake ce ma annutfa. Saboda haka idan aka ce natful ibti, ciccire suman hammata, asali kalmar tana nuna ka ringa cire suman da yatsarka, ba wai ka sa reza ko aska kai aski ba. Amma wannan bai haramta don mutum ya sa aska din ba. حدثنا يحيى بن قزعة القرشي قال حدثنا إبراهيم بن سعد بن إبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف. Shi wannan tattaɓa kunnan sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim bin Sa'ad bin Ibrahim bin Abdurrahman bin Auf, an Ibn Shihab, ya karbo hadisin daga al-Imam az-Zuhri, shine Ibn Shihab Muhammad bin Muslim az-Zuhri, tabi'i ne. Ya karbo hadisin daga wani tabi'i, shine Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib, an Abi Hurairata, ya karbo hadisin daga Abu Huraira, an Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al-fitratu khamsun, halaye wato na karantarwan annabawa, halayen ƙwarai wanda duk annabawa sun karantar a kansa. Wannan hadisin mun karanta shi a baya. Annabi ya ce guda biyar ne: alfitra, halaye na musulunci, alkhitan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai kaciya, wal istihdad, al istihdad shine aske suman al'aura, wa natful ibti, da cire suman hammata, wa qassu sharibi, da rage gashin baki. Qassu shine yankewa, ba askewa ba. Wa taqlimul azfar, da kuma wato cire kumba. Waɗannan suna daga cikin halaye waɗanda annabawa gaba ɗaya sun karantar. Shi yasa ake kiransa alfitra, ya zama kamar tarbiyya ce ta musulunci. Duk manzanni sun taho da wannan karantarwa. Hadisin yana Sahih Bukhari, ya mar babu qassu sharib, hadisin Abu Huraira. Wani lokaci hadisin zai zo da at-taqdim, wani lokaci kuma da at-ta'khir. Anan ya ce al-fitratu khamsun, kuma ya zo da khamsun min al-fitra. Al-fitratu khamsun, al-fitratu khamsun, ya zo kuma da khamsun min al-fitra, wanda yana Sahih Bukhari. Al-khitan wal istihdad wa natf al-ibt wa taqdim al-adfar wa qass ash-sharibi. Yanda hadisin ya zo a jere ba haka zaka riƙa samun shi a kowace riwaya ba. Wasu riwayoyi zaka ga an jirkita yanda aka kawo kalmomin. Saboda haka kalman ƙarshe sai ta zama qassu sharibi maimakon taqlimul azfar. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana Kitabu Tahara, babu khisal fitra, hadisin 257. Sai hadisi na gaba. Haddathana Musaddad bin Musarhad قال حدثنا يزيد بن زريع العيشي قال حدثنا عبد الرحمن بن إسحاق، عبد الرحمن بن إسحاق قال حدثني سعيد بن أبي سعيد المقبري عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم. Wata riwayar kuma na wannan hadisin har yanzu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun min alfitra. Kaga ya kawo wancan wannan riwaya ta biyu din. A wancan na baya ya ce alfitratu khamsun, annan kuma aka fara kawo khamsun min alfitra. Wannan ita ce riwayar da take Sahih Bukhari, amma Ba yadda ya kawo ta a nan hadisin bai inganta ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khamsun, abubuwa guda biyar, min alfitra, suna daga tarbiyyar musulunci. Alkhitan, kaciya, halqul anati, aske suman al'aura. Al'anatu shine al'auran mutum, gabansa. Kaga a wancan ya ce al-istihdad. Taqlimul azfar, cire kumba, cire kumba. Sai ce natfu dab'i, da kuma wato cire gashin ƙasar damtse. Damtsen mutum shi ake nufi da babu. To ƙasansa shi suke kira ababu, don akwai wanda gashin hammatansa yakan gangaro har ya isa ƙasan damtsensa. To sai a wannan riwayar aka samu ƙari, wato ba dai hammatar kaɗai ba, idan sumar ya gangaro har zuwa damtsenka, ƙasar damtsenka shi ma ya kamata ka cire. Ya ce wa kasu sharif, da kuma rage gashin baki. To babu shakka wannan riwayar bata inganta ba, saboda wannan kalma da ta zo ga natfu dabi'i, babu inda aka samu wannan ƙari sai a wannan riwaya. Zaka gani a Silsilatu Da'ifa, hadisi 6350. Wato kamar yana karantar da mu abubuwan da ake son ka aske. Kaga da farko sai ya ce ga wani tabi'i ya shiga gidan sahabi ya samu bai wasa namar aski, to sai ya kawo mana waɗannan halaye. Kamar yana nuna mana cewar karka ce wai dole sai kai zaka aske ma kanka. Isharar da yake mana kenan, kana iya sa matarka ta yi maka askin idan ba za ka iya ba, ko kai kai mata. Dalilin da yasa yake jera waɗannan hadisan kenan. Hadisi na gaba, haddathana Abdul Aziz bin Abdullah bin al-Majishun, wanda yana cikin almajiran al-Imam Malik, amma an fi saninsa da Ibn al-Majishuna, malamin al-Imam Bukhari ne. Shi al-Imam Bukhari bai yi karatu kai tsaye wajen al-Imam Malik ba, amma almajiransa fa sun karantar da al-Imam Bukhari. To daga cikin waɗanda suka karantar da shi almajiran al-Imam Malik akwai Abdul Aziz bin Abdullah ibn al-Majishun. Kaga ya ce haddathana, sai ya ce qala haddathani Malikun, Malik ya ban labari, al-Imam Malik kenan, Malik bin Anas, Allah ya mishi rahma. An Sa'id ibn Abi Sa'id al-Maqburi an abihi. To wannan riwayar an samu mutum guda gaban Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi, sabanin riwayar da ta zo a baya. Wancan hadisi da muka ce bai inganta ba, kaga ya ce Sa'id bin Abi Sa'id al-Maqburi an Abi Huraira, amma a wannan riwayar an samu baban shi a tsakanin shi da Abu Huraira. Baban shi shine Abu Sa'id Kaisanul Laifi an Abi Huraira. To a wannan riwayar kuma Abu Huraira bai jingina maganarsa ga manzon Allah ba, shi ya faɗa khamsun min al-fitra, ai kaga bai ce qalan nabiyyu ba. Abu Huraira ya ce abubuwa guda biyar suna daga cikin halaye na tarbiyyar musulunci: taqlimul azfar, yanke kumba, cire kumba, qassu sharibi, rage gashin baki, natful ibti, cire suman hammata, halqul anati, aske suman al'aura, wal khitanu, da kuma kaciya. Wannan hadisin ya inganta, amma hadisin ya taho mawquf, kaga bai jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wacce riwaya ta farko da ya fara kawowa a sama, mun ce riwaya ce muttafaqun alaiha. To wannan riwaya ita ce al-asahhu, ma'ana al-marfu alladhi qablahu bi hadisin. In ka duba hadisi guda ne tsakanin wancan da wannan. Wancan hadisin yana Sahih Bukhari, shine hadisi na 2292 da muka karanta, ya inganta. Wannan hadisin kuma da ya kawo fa, hadisi na 2294, shi wannan hadisin Abu Huraira ne yake magana kawai, bai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya faɗa ba, amma duka suna karantar da mu abu ɗaya ne. Abinda da yake karantar da mu shine muhimmancin aske suman al'aura, wanda mun yi magana sa a baya, kuma babu laifi don iyalinka ta maka ko kayi mata. Sai babi na 625, husnul ahdi, kyautata tsaron hurumin babban mutum. Shi ne ake nufi da husnul ahdi, ka kyautata tsare hurumi na babba gare ka. Kamar kana da wani mutum babba wanda yake da daraja a gurinka, to tsawon rayuwarka ka zama mai girmama wannan mutumin, kar a samu wani lokaci ka rage daraja wadda kake mara. Shine husnul ahdi, wato an kyautata Tsarewa, domin al'adu shine tsare alkawari, tsare abin da yake na hakki na hurumi, ko dai alkawari wanda yake hurumi na Allah ko kuma hurumi na ɗan adam. Amma abin da yake nufi a nan shine husnul ahdi, kyautata tsare hurumin babban mutum. Wato kamar Bahaushe ya ce tuna baya, ya zama ko da yaushe kana waiwaye, kana ƙoƙarin tsayar da hakokin manyan mutane waɗanda suke da daraja a kanka. Zai mana bayanin dalili. Haddathana Abu Asim, ya ce Abu Asim ya ba mu labari, an Ja'far bin Yahya bin Sauban. قال حدثني أمارة بن ثوبان, يتي أمارة بن ثوبان يباش لاباري. قال حدثني أبو الطفيل، أبو الطفيل يبا لاباري. شي wannan Abu الطفيل ana cewa shine khatamu mar'a Rasulullahi fi duniya, shine mutum na ƙarshe wanda ya ga Annabi Muhammad a duniya gaba ɗaya. Abu Tufail shine mutum na ƙarshe, daga kansa babu sauran wanda ya taɓa ganin manzon Allah. Shine mutum na ƙarshe da ya mutu a duniya, sahabin manzon Allah na ƙarshe, ana kiran shi Amir bin Wasila al-Laithi. Shine Abu Tufail, shi yake ba mu labari, ya ce ra'aitun nabiyya, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya qasimu lahman, yana rabon nama, bilji'iranati, a wani guri da ake kiransa Alji'irana, kilomita 20 ne ta arewa maso gabas da Makka. Alji'irana kilomita 20 ne tsakaninsa da masallacin Ka'aba. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ya aku ne bayan yaƙin Hunain, an samu ganima, Annabi yana raba nama ga mutane, shi yasa ya ce ya qasimu lahman wa ana yawma idhin gulaman, ya ce ni a wannan lokacin dan ƙaramin yaro ne, ahmilu udwal ba'ir, ina ɗauke da wata gaba na raƙumi, shi ma ya samu kenan. To ina kallo, fa atathu imra'atu, sai ga wata mata ta zo ga Annabi. Wannan matar ita ce Halimatu bintu Abi Zu'aib min Hawazin. In kana jin ana kiran mace Halimatu Sa'diyya, to ita ce. Wa hiya allati arba'atu, ita ce tare ni manzon Allah hatta akmala rida'atahu, ita ne ta kammala renon Annabi sallallahu alaihi wasallam, ita ta ƙarasa renon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga kanta manzon Allah bai sha nonon kowa ba, amma ba ita ce farko ba. To sai ya kasance ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan an gama yaƙin Hunain. Faqama ilaiha, Annabi yana ganin ta sai ya miƙe, wa basata rida'ahu laha, sai ya cire mayafinsa, domin akwai mayafi akwai madauri. To sai ya cire mayafin, sai ya shimfiɗa a ƙasa, ya ce zo ki zauna. Fajalasat alai, sai ta zauna a kai. To me yake nuna maka? Annabi ya daraja ta, ita ce uwar goyonsa, da ya ganta bai yi watsi da ita ba, yana ganin tana zuwa ya miƙe gare ta. Miƙewar ba na girmamawa ba ne, na taranta ne. Domin karanta wannan a baya, babu kyau ka miƙe saboda girmama zuwan wani, amma za ka miƙe saboda taron wani mutum, za ka tare shi. Kamar misali babban mutum ko wani bako za ka tare shi, wannan ba laifi don ka miƙe. To ba ita ce kaɗai ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, akwai Suwaiba. Suwaiba jariyatu Abi Lahab, ita kuma baiwar Abu Lahabi ce. Ita ce ta fara renon manzon Allah. Arba'atin Nabi sallallahu alaihi wasallam qabla Halima, ta fara shayar da Annabi kafin Halimatu Sa'diya, amma ita kwanaki kaɗan ne ta shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ayyaman, yan kwanaki kaɗan ne. To kuma ba shi kaɗai ba ne, ita Suwaiba ta shayar da Hamza bin Abdul Muttalib, babban manzon Allah. Saboda haka sai Hamza ya zama babban annabi, wan annabi. Sannan ta shayar da Abu Salama bin Abdul Asad. Saboda haka yasa manzon Allah bai auri yar Hamza ba, saboda ai kamar yar wansa ne, tunda sun sha nono ɗaya, duk da cewar babban shi ne. Amma da ba su sha nono ɗaya ba, mutum yana da damar ya auri yar babbansa. Amma tunda sun sha nono ɗaya da Hamza, sai Hamza ya koma matsayin wan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Abu Salama bin Abdul Asad. Abu Salama shine mijin Ummu Salama da manzon Allah ya auri matar bayan rasuwar shi.
Abu Salama shi ma ya sha nono ɗaya da manzon Allah. Ai mutum yana iya auren matar wansa bayan ya rasu. Dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Ummu Salama kenan, duk da cewar mijinta Abu Salama sun sha nono ɗaya da Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi ma'ana kamar ƴan uwa suke. To waɗannan mata guda biyu, ga Suwaiba da ta fara shayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga Halima, Halimatu Sa'diyya, ita ce ake ba mu labarin ta nan. Waɗannan matan guda biyu akwai saɓani da malaman tarihi suka yi game da shin sun musulunta ko ba su musulunta ba. Amma dai kaga yaƙin Hunain an yi shi ne bayan fathu Makka. Kaga ya nuna cewar Halimatu ta yi tsawon rai, kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi manzanci tana da rai, har aka kawo fathu Makka. Kaga musulunci ya samu sama da shekara 20 Halima tana nan, amma babu wani hadisi ingantacce da zai nuna maka ta musulunta. Hakanan ita ma Suwaiba. Shi yasa aka samu saɓani a tsakanin malaman tarihi, shin Halimatu Sa'adiyya da Suwaiba sun musulunta ko a'a? Kamar ikhtulifa fi Islami Halima wa zawjaha, ba ma ita Halimatu Sa'adiyya ba, mijinta din shi ma akwai saɓani game da musuluntarsa. To ita ma Suwaiba din, kamar yadda manzon Allah yake girmama Halima, haka yake girmama Suwaiba, haka yake girmama su. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Makka ya auri Khadija, Allah ya kara mata yarda, sai ya zama Suwaiba tana zuwa, tana shigowa gidan manzon Allah. Ba da an tazawaja Khadija fa kanat tukrimuha. Da Khadija ta ga Suwaiba ta shigo sai ta girmama ta, tana daraja ta. Kuma daga baya Abu Lahab ya yantar da ita, Abu Lahab wa kana alaihi salatu wassalam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da yake bai kawo a littafin nan ba, kamar yadda ya ba mu labari, Annabi yana girmama Halimatu Sa'diya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana garin Madina, yakan aiko tufafi da kayayyakin masarufi da yawa ya aika ma Suwaiba tana garin Makka. Manzon Allah daga Madina zai yi sayayya ya aika ma Suwaiba saboda ta taɓa shayar da shi. Ita ma ta rasu a bayan yaƙin Khaibar, ta riga manzon Allah rasuwa Suwaiba. To mu ci gaba da karantawa. A lokacin da Halima ta iso, fa basata laha rida'ahu, sai manzon Allah ya shimfiɗa mata mayafinsa. Qultu, ni kuma da na ga haka, in ji Abu Tufail, ya ce yana yaro ya ga abin ya faru. Qultu, sai nace, man hazihi, wace ce wannan? Me yasa yake tambaya? Ta'ajjuban min ikramihi iyaha, saboda yana mamakin yanda Annabi ya daraja ita wannan matar. Wa qabuliha alqa'ud ala ridaihi almubarak, yana mamaki ita kuma da har ta yadda ta zauna akan mayafin Annabi wanda ke cike da albarka. Manzon Allah ya cire mayafin ya shimfiɗa, ita kuma ta zauna. Shine yake mamaki, wannan wace mata ce? Kala, sai aka ce mai, hadhihi ummuhu allati arba'atu, wannan ita ce uwarsa da ta rene shi. Hadisin yana Sunan Abi Dawud, babun fil birril walidain. Me hadisin yake karanta da mu? Ai yayi babi, sunan babin husnul ahadi. Husnul ahadi, ka kyautata wato tsare hurumin babban mutum. Kaga duk da cewar ba uwarsa ce da ta haife shi ba, amma tunda ta shayar da shi ya zauna a hannunta, manzon Allah bai bar ganin darajanta ba. Wannan shine abin da yake karantar da mu. Saboda haka idan aka ce kana da wani babba a gabanka, misali kawu ne, inna ce, ko gwaggo, ko wata wanda ta taɓa riƙonka ko ta taɓa maka wani alkhairi kana yaro, to kar ka manta ta har abada, har ka mutu. Ka girmama ta yadda kake girmama ta a da, haka nan za ka yi ta yi. Isharatu ila wujubi ri'ayatil huquqil qadima. Kuma wannan yake nuna mana duk wani daɗaɗɗen hakki ba a watsi da shi. Daɗaɗɗen hakki ba a watsi da shi. Idan akwai hakkin wani a kanka komai daɗewa, wannan hakki bai kamata ka watsar da shi ba. Luzumi ikrami lahu suhbatun sabiqa. Ƙarƙashin haka ne wasu ke ganin in ma ka taɓa yin abota da wani, kar misali da kuna yara sai zama amininka ne, abokinka ne, yanzu ka girma ka zama abin da ka zama, to idan kun haɗu ka girmama shi, duk da cewar ka kai wani babban matsayi, wannan ba Ikon ka ba ne, ikon Allah ne. Ma kar ka manta wannan farkon, shine ake cewa ikramu mallahu suhba sabiqa. A'a, kun taba zama da mutum a wani guri, kun taba zama, ba mamaki kun taba zama a gari ɗaya shekara 30 40 da suka wuce, rabuwa ya raba ku, abin nan kadara ta raba ku. Yanzu idan kun haɗu, kar ka yi watsi da shi, ka nuna abin da zai ba shi ishara da cewar ka daraja shi. Wannan shine abin da musulunci hadisan nan suke karanta mu, shine abin da Imam Bukhari ya dunkula da husnul ahadi. Husnul ahadi wato kyawun tsare hurumi, ka kyautata tsare hurumi. Allah ka samu iya. Sai babi na gaba, babi na 626, babul ma'arifa. Abinda ake cewa al-ma'arifa shine sanayya. Ya kawo shi a bayan wancan, saboda shi wancan husnul ahdi hakki ne wanda ke kanka, amma idan aka ce al-ma'arifa fa sanayya ce, ka taɓa sanin mutum a da, to idan ka taɓa sanin shi kar ka yi watsi da shi. Yana da kyau tunda kun yi zaman arziki ne ba zaman tsiya ba, a dalilin wannan ɗin ka kyautata mishi, shine al-ma'rifa. Wancan ya shafi hakki, shi yasa ya kawo husnul ahdi. Kalmar al'ahdu tana nuna cewa akwai hurumin mutumin a kanka, kamar yadda ita Halimatu Sa'diya take da hurumi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana da daraja wajen manzon Allah. So kaga shi yasa ya kawo magana ta a ƙarƙashin husnul ahdi. Amma a nan kuma fa, nan ya kawo magana ne akan al-ma'arifa. Abin da ya bambanta su, wannan babu hakkin wani a kanka, amma kun taɓa sanin juna, kun taɓa sanin juna. To shi ma idan dai ka taɓa sanin wani mutum akan hanyar alkhairi, to kar ka yi watsi da shi. حدثنا أبو نعيم, ya ce حدثنا أبو نعيم شيني الفضل بن دكين قال حدثنا يونس بن أبي إسحاق سيتي عن أبي إسحاق شيني عمرو بن عبد الله الهمداني عن المغيرة بن شعبة. المغيرة بن شعبة صحابي من الله، المغيرة بن شعبة الله يكرمه سيردا. Babu shakka yana cikin waɗanda suka yi shugabanci, ya yi gwamna wurare daban-daban zamanin farko. Da abin da ya faru, yana gwamna a Iraq. Ƙala rajulun, sai wani mutum ya kawo ƙara, sai ya ce aslaha Allahul amir, Allah ya gyara al'amarin shugaba. Wato ya fara kawo kalmar girmamawa kafin ya kawo kukansa. Ya fara girmama gwamna kafin ya kawo damuwar shi. Sai ce inna azinaka, me maka iso, saboda manyan mutane suna aje wanda zai musu iso. In ka zo kana son ka ga babban mutum, dole sai ka bi ta hannun shi. To wannan mai ison yana son kai, ba kowa yake isar da shi ga gwamna ɗin ba. Sai ce inna azinaka, azinaka wato mai izininka, shi wanda ke ba da izini a ganka, ya arifu rijalan, ya san wasu mutane, fa yu'thiruhum bil izni, sai ya ringa fifita su. Ga munan a waje muna jira, muna so mu ga gwamna, in ya fito ya kalli mutum ya ga ya san shi, sai ce kai zo wuce. To shine ranar da Allah ya haɗa shi da gwamna, sai ya ce to ga complaint ɗina, shi wannan mai izinin naka gaskiya bai adalci. To gwamnan kuma sahabin manzon Allah ne. Sai ya ce azarahu Allah, Allah ya karɓi uzurinsa, in ji gwamnan. Allah ya karɓi uzurinsa. Kaga an kawo ƙara saboda ya kushe masa, sai ya bar addu'a, Allah ya karɓi uzurinsa. Sai ce to ai baka sani ba, innal ma'arifa, ita sanayya, la tanfa'u, tana amfani ba ma ga ɗan adam ba, indal kalbil aquri, har ga mahaukacin kare. Kaga mahaukacin kare kansa ya haukace, amma kuma sanayya na tasiri. Ba mamaki yana nufin ko zai cizo ba zai ciji mai mallakan shi ba. Wa indal jamal, kuma sanayya tana tasiri hatta ga raƙuma. As-sa'ul shine raƙuma masu cizo. Asali kalma ta as-sa'ul shine al-muwasaba, al-musawala shine al-muwasaba, raƙumi mai farmaki.
Raƙumin da ya haukace, idan raƙumi ya haukace duk inda ya ganka sai ya kai ma cizo. Shi ake nufi da as-sa'ul, kalma ce ta al-musawala, wato al-muwasaba, wasaba alal insani idza ra'ahu. Raƙumi idan ya haukace da ya ga mutum sai ya far masa. To shine shi gwamnan yake cewa ai hatta raƙumi wanda ya haukace sanayya tana tasiri gare shi. To amma hadisin yana da rauni, da'iful isnad, sai dai ma'anarsa haka ne. Shi yasa zaka ga mutane sukan yi kuskure, kamar yanzu da yake ana wahalar mai, mutum yana da gidan mansa nashi, saboda haka an yi layi, sai ga abokinsa ya zo sai ce kai zo ka sha mai, sai ka ce ba a yi adalci ba. Wani adalci? Mutum da abin shi. Ai mutum da abinsa ba ka da ikon ka nuna mara yadda zai gudanar. Kuɗi ka zo za ka saya da shi, shi kuma akwai waɗanda akwai sanayya. Shi ne abin da Imam Bukhari yake cewa al-ma'rifa sanayya. Sanayya ita ma tana da hakki. Yaya kana da gidan mai, abokinka kud da kud ya zo ya bi layi? Ai baka ma san ya kamata ba. Wanda zai bi layi ai shine wanda bai san ka ba ko? اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله. Sai babi na gaba, babi na 627, babu la'ib subiyan bil jauzi, wasar yara da ƙwara, ɓawon ƙwara. Abinda ake ce ma aljauzu shine walnut, shi da ƙwara kusan tafiyar su ɗaya. Wato babu laifi saboda yara suna wasa da kamar duwatsu ko wani abu haka nan suna yin shi wanda ya kamar tsarin dara. Za ka ga yara suna yi, za ga yara sukan yi wasa da duwatsu ko wani abu wanda in ka lura da kyau za ka ga abin da ya bambanta shi da caca kuɗi ne kawai babu. Wannan ba laifi ba ne. Shi ne abin da Imam Bukhari yake musharar shi. To ya kawo dalilinsa, haddathana Musa bin Isma'il قال حدثنا أبو عوانة شين الوضاح بن عبد الله اليشكري عن مغيرة بن مقسم الضبي، مغيرة بن مقسم الضبي عن إبراهيم النخعي. إبراهيم النخعي تابعيني، Ya yi rayuwa da tabi'ai da yawa. Ya ce, ƙala ya ce, kana ashabuna, sahabbanmu, yana nufin tabi'ai kenan. In ya ce sahabbanmu yana nufin tabi'ai. Yurahisuna lana, suna sassauta mana, fil lu'abi kulliha, duk wani wasa suna sassauta mana. Zamanin tabi'ai yara akan ƙyale su su yi duk wani wasa. Ya ce fil lu'abi kulliha gairil kilabi, in banda wasa da karnuka shine kadai, amma duk wani wasa tabi'ai suna cewa a bar yara su. Su kaga bai kamata a takura ma yaro a hana shi wasa ba, bai kamata a takura ma yaro ba. Kuma hadisin sahihul isnad, babu shakka gaskiya ne, ya ba da labarin abin da halin tabi'ai ya kasance a kai. Da sai ka hadisi na gaba. Haddasana Musa, haka ne, haddasana Musa, wancan na sama shine da ya ruwaito wannan, Musa bin Ismail al-Minqari. حدثنا موسى بن إسماعيل المنقري قال حدثنا عبد العزيز بن مسلم البصري، عبد العزيز بن مسلم البصري قال حدثني شيخ من أهل الخير. Yace akwai wani tsoho daga cikin mutanen masu alkhairi, mutanen kirki, yukanna, ana masa alkuniya da Aba Uqubata, ana kiran shi Baban Uquba. To shi wannan tsohon yake ba shi labari, ya ce marartu ma'a Ibni Umar, akwai lokacin da ni da Abdullahi bin Umar muka wuce. Wannan ya nuna cewa shi wannan tsohon tabi'i ne, ya yi zamani da Abdullahi bin Umar, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yake ba da labarinsa, marartu ma'a Ibni Umara marratan bi tariq, Akwai wani lokaci da ni da Abdullahi bin Umar, sahabin Annabi, mun wuce akan hanya. Famarra bi gilma min al-Habashi. Abdullahi bin Umar ya zo wuce wasu yara, yaran Habasha, wato baƙaƙen fata kenan, yaran Habasha. Fara'ahum yal'abun, Abdullahi bin Umar ya gansu suna wasa. Fa akhraja dirhamain, sai ya cire sulalla guda biyu, dirhami biyu kuɗin azurfa. Fa a'atahum, sai Abdullahi bin Umar ya ba su. Wato yana nuna maimakon Abdullahi bin Umar ya hana su wasan, sai ma ya musu kyauta. To kaga da ya ba mu hujja da tabi'ai, tabi'ai suna cewa a kyala yara su yi wasa. To yanzu kuma ya dara, ya wuce gaba, ya ma ba mu hujja da sahabin Annabi Muhammad. Kaga kenan daga kan tabi'ai zuwa ga sahabbai ba su takura ma yara akan wasanni, suna ƙyale yara su yi wasanni, ko da wasan a zahiri yana kama da dara, ana barin su su yi. حدثنا عبد الله بن مبارك. Idan ya ce Abdullahi, yana nufin Ibn Mubarak. قال أخبرني عبد الله بن مبارك يتي أخبرني عبد العزيز بن أبي سلمة عن هشام بن عروة عن أبيه عروة بن الزبير. عروة بن الزبير kuwa ɗan goyon Aisha ne, ɗan yar Aisha Asma'u bint Abi Bakr, a hannun Aisha ya girma, Allah ya kara mata yarda. Urwatu bin Zubair shine baban Hisham, yasa ya ce an Hisham an abihi, an karbo daga Hisham bin Urwa an abihi Urwatu bin Zubair an Aisha. To wannan kuma kaga ya daɗa ƙarawa gaba, ya ba mu misali da tabi'ai, ya ba mu hujja da sahabin Annabi Muhammad shine Abdullah bin Umar, da yanzu fa zai ba mu hujja da gidan manzon Allah shi kansa, don matar manzon Allah kaga a gidansa take. To ga hadisin matar Annabi, in dai magana ne akan wasan yara, ga hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Aisha ta ce inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, lallai annabi kana yusarribu ilayya sawahibi, yana turo min ƙawaye na. In aka ce yusarribu, wato yursilu, kalman yusarribu daga at-tasribu ne, at-tasribu ko shine al-irsal. Wato annabi yakan tafi ma ya nemo ƙawayen Aisha, ce ku je ku taya ta wasa. Magana ta ƙare. Dama shi ke da saƙon musulunci. Maimakon a hana yaran shigowa su yi wasa, annabi musamman yake nemo su, ce ku je ku taya ta wasa. Shine sai ta ce da ya kamata ta gaya maka, don da ta ce yusarribu ilayya sawahibi, yana turo min ƙawaye na, zaka ce me za su zo su yi? Sai ta fassara yal'abna bil lu'abi, yal'abna bil la'ibi, suna wasa da abubuwan wasanni. To nan ma zaka ce a to waɗanne irin abubuwan wasanni? Sai ta ce albanati sigar, yar bebi. To na ce an gama. Albanati sigar, wato ƙananan 'yan mata, shine ake kira yar bebi din, wato yar tsana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sani ƙawayen sukan zo suna wasa da Aisha. Don ita Aisha, annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ta tare, babu shakka tana yar ƙarama. Saboda haka manzon Allah bai haramta mata wasa da ainihin yara kan yi ba. Kuma za ka lura, za ka ga wasu yaran har su kai shekara 10 suna sha'awar a kawo musu yar bebi. Da ga yaran sun girma, ya kamata a ce an bar wasa da yar bebi irin wannan yar tsana, a ce an bar shi ga yara ƙanana, amma za ka ga yaro ya girma yana so a ba shi dama. Domin karanta wannan hadisin a baya, shine hadisin 368 a littafin nan, shine darasi na 72. Wato yana cikin darussan farko da muka karanta a wannan littafi, yanda ya zo an Aisha qalat kuntu al'abu bil banati, ta ce na kasance ina wasa da yar tsana, yar bebi. Ta faɗi haka. Wato allu'abu lati tal'abu biha sabiyya, tana nufin abubuwan wasa wanda yara ƙanana suke wasa da shi, ita ma tana yi, wanda Alqadi Iyad ya tabbatar da wannan da yake magana a kai. Wa kana li sawahibu, ina da ƙawaye, yal'abna ma'i, suna wasa tare da ni, min aqraniha, wanda suna daga cikin sa'o'in ita Aisha din.
Saboda haka fakana Rasulullah idza dakhala, idan suna cikin wasa da Aisha sai annabi ya shigo gida, yanka mi'na minhu, sai su ringa laɓewa, sai su gudu suna ɓuya, sai su gudu suna ɓuya. Kuma har yanzu zaka ga yara suna haka, yara na wasa ka shigo sai su gudu, wato ya tagayyamna wa yastatirna, suna gudu suna ɓuya saboda kunyar manzon Allah. Fa yusarribuhunna ilayya, saboda haka sai manzon Allah ya bi su inda suka ɓuyan, sai ya kamo su sai ya ce ku je ku ci gaba da wasa. Yursuhunna ilayya yusarrifuhunna fa yal'abna ma'i, sai annabi ya turo min su mu ci gaba da wasa. To wannan hadisin yana Sahih Bukhari, yana babul inbisatu ila nas, babi akan ka ba wa mutane damar walwala, in ji al-Imam Bukhari, ka ba wa mutane damar walwala shine al-inbisatu, shine hadisin 6130. Kuma yana Sahihu Muslim, babun fi fadli Aisha radiyallahu ta'ala anha, hadisin 2440. A Sahihu Muslim Aisha ta ce innaha kanat tal'abu bil banati, tana wasa da yar bebi, yar tsana, inda Rasulillah, ta ce a kusa da manzon Allah, ga manzon Allah yana kallo ga ta da yar bebi tana wasa da shi. To idan annabi bai hana ba, ka san yanzu mutum ya hana ya karambani. To wannan hadisin yana Sunan Abi Dawud, shi ma haka yi masa babi, babun fi la'ibi bil banati, ayi wasa da yar bebi, ayi wasa da yar tsana. Yana Sunan Ibn Majah, shi kuma yanda ya babin babu husnil mu'asharatin nisa, a kyautata zaman aure da mata. Hadisin yana Kitabul Musannaf al-Hafiz Abdurrazzaq, babul la'ib. Yanda hadisin ya zo, Aisha ta ce kuntu al'abu bil lu'ab, ina wasa da abubuwan wasanni na yara. Fata'atini sawahibi, sai kawaye na su zo gidan. Fa idza dakhala Rasulullah, idan annabi ya shigo, fararna minhu, fararna minhu, sai su gudu, suna gudun annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ya'khudhuhunna, sai manzo Allah ya kamo su. Faraddahunna, ya ce ku dawo ku ci gaba da wasa. Wannan yake da buƙatar lura da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, babu shakka halal ne yara su yi wasa da yar bebi, yar tsana, doll. Wannan yana daga cikin sauƙin da shari'a ta yi, cewa za ka riƙe abin da yake da sura, suran halitta haramun ne, wannan ijma'an. To amma shari'a ta ware guda biyu. Na ɗaya, lu'abul atfal, duk kayan wasan yara halal ne, hatta wato halitta da take da sura, ko da yar bebin ya kai tsawon ka kai mahaifin, ka bar yaro ya wasa da shi. Me dalili? An ce li maslaha, wannan maslaha ce. Kuma wannan fahimtar ita ce aktharul ulama'i alaiha, akasar malaman suna abin da suka tabbatar kenan. Na ita ce mazhabar al-Imam Malik, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad bin Hanbal, har ma Al-Qadi Iyad yana cewa jawazu an aksarul ulama. Al-Qadi Iyad ya ce babu shakka akasarin malaman sunna wannan ita ce fahimtar su, a ƙyale yara su yi wasa da kowane abu, hatta wato abin da ke da sura na halitta, sana'ar tamasi, yana sana'ar lu'abi lil banati. Idan za a yi yar bebi ko yar tsana wanda gashi nan halittar mutum ne, kuma ko da a ce a yanzu da yake an samu technology, ana iya samun robot, inda abin wasa ne halal ne a bashi. Daga cikin waɗanda suka halatta ɗin shine babban malami na farko, kaga shine mai littafin nan, al-Imam Bukhari. In ana maganar sanin hadisi dai shine jagora. To gashi ya mana babi saboda mu gane sauƙin shari'a. Haka nan al-Imam Muslim, haka nan al-Imam Nasa'i, haka nan al-Imam Ibn Hibban, haka nan al-Imam Ibn Hazm a littafin Al-Muhalla, zaka gani a mujallar 9 shafin 26. Mafi yawan masana hadisin manzon Allah suna cewa halal ne, saboda babu yadda za a yi ka gyara wannan magana. Matar manzon Allah take ba da labari, Tana wasa da ‘yar tsana a kusa da manzon Allah. Me yasa take faɗa? Saboda ta nuna mana wannan ba laifi ba ne. Saboda haka sai shi Alƙadi Iyadu yake cewa duk malaman fiqh zaka ga suna halattawa kamar masabobin nan da na ƙirga, sai dai al-Imam Malik shine wanda ya dan kawo tsanani. Tsananinsa kuwa shine kai kar ka sayo, wato shira'ur rajuli zalika libnati, kar ka sayo mai yarka yar tsana ko yar bebi, saboda shi a hadisin ai ba a ce annabi ne je sayo mata ba. To ma dai bai sayo mata ba da ya bari ta yi. Zaka gani ta bayanin malaman hadisi kamar al-Imam an-Nawawi ya ce wa yustasna min jawaz zalika ma lahu dhillun wa min ittikhadhihi lu'ab al-banati. Ko al-Imam an-Nawawi ya ce duk wani abu da ke da sura haramun ne, amma banda kayan wasan yara, ban da shi, lima warada min ar-rukhsa fi zalika, saboda an samu sassauci, an samu sassauci game da haka saboda waɗannan hadisai da muke karantawa. Shi ma Ibn Hajar haka ya faɗa a cikin Fathul Bari, yana mujallal na 13 shafin 283, yustafna min man'i taswiri ma lahu dhillun, duk abin da ke da inuwa in dai halitta ce mai rai mai motsi, ba kamar halittar itatuwa ba, in dai halitta ce mai motsi tana da inuwa, to mutum ya guje ta. Sai ya ce wa min ittikhadhihi lu'abal banati, amma idan ya shafi kayan wasan yara fa babu laifi, lima warada min ar-rukhsati fi dhalika, saboda an samu hadisai waɗanda suka nuna akwai sassauci game da yara. Sai ya ce wa hadha ya'ni jawazuha, kaga wannan yana nuna halal ne. Me ake nufi da halal? Ka saya ka kawo. Halal ne ka sayo yar bebin ko yar tsanan ka ba ma yaro, halal ne kuma kai kasuwancinsa ka ringa sai da shi. Sawa'un akanatul lu'ab, sai ya ce to da ake cewa waɗannan yar tsana ɗin ko yar bebin ala hay'ati timsali insani, kar ka ɗauka idan yana suran ɗan adam ba a halatta shi ba. Ya ce au hayawani ko siffan wata dabba mujassama au gaira mujassama, halitta mai jiki ba zane ba, ya zamanto an suranta ainihin halitta, wannan ba laifi ba ne. Ya ce sawa'un akana lahu nadhirun fil hayawanati am la. Sannan kuma kar ka ɗauka wai sai halittun da muke da su, don wani lokaci zaka ga an yi yar bebin wata halittar da Allah ma bai halicce ta ba. Haka dai bature zai ga ya kamata ya yi wannan abun, gashi tsuntsu ne, a'a kamar dabba ne, sai a zo a ba ma yaro, yaro ya ta wasa. Shine Ibn Hajar ya ce ko da halittar ba a taɓa yin irinta ba, idan dai aka yi wani abun wasan yara to babu laifi a bar yaro, zai ba da hujja. Tadalla jumhur li hadha al-istinab hadisi Aisha. Yace to amma galibin malaman sunna abin da yasa suke halattawa saboda hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. To ga dalili, akwai hadisin yana Sunan Abi Dawud, yana babun fi la'ibi bil banati, wato babin da Imam Abu Dawud ya kawo na wasa da yar bebi din. Aisha ta ce qadima Rasulullahi min gazwati Tabuk, an tafi yaƙin Tabuka an dawo, au Khaybar, ko kuma ta ce Khaybar, shi wanda ya rawaito hadisin ya manta. To idan yaƙin Khaybar ne tana karama, amma aka ce yaƙin Tabuk ne, kamar yadda Ibn Hajar ya faɗa, ya ce yaƙin Tabuk kam ai Aisha ta kusan 20, ta kusan 18 a wani lokaci. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga yaƙin Tabuk, ta ce wa fi sahwatiha sitrun, akwai lungu na ajiyar kaya da akan yi a ɗaki. Wannan lungun to mata sukan samar labule, saboda in ka shigo ɗakin kar ka ga me ke cikin wannan lungun. Wato kamar a yanzu ne da ake yin wardrobe. Wardrobe shine inda mutum zai sa kayansa, ai kaga yana da ƙofa da komi, amma a zamanin su ana wannan lungun sai a sa labule, ko da ka shigo ba za ka ga me ke cikin wannan lungun ba. Suna kiran shi as-sahawa. To yana da labule. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho, da ya dawo, da yake an buɗe ƙofa, fa habbat rihun, sai iska ya kada, Da iska ta kada, fa kashafa nahiyatu sitri, sai wannan labulen ya buɗe. Yana budewa an banati, sai ga yar bebi iri-iri na Aisha a cikin wannan lungun. Wakala sai manzon Allah ya ce, ma haza ya Aisha, wannan ko menene? Sai ta ce, banati, yar bebi na mana wanda muke wasa da shi. Da sai annabi ya je yana ta kallon su. Wara'a bainahunna farasan, sai ga daga cikin su akwai wani doki, laha faras janahani, shi dokin yana da fuffuke guda biyu, mai riƙa'in, an yi shi da tsumma, doki ne mai fuka-fukai. Da sai manzo Allah ya ce, ma hadha alladhi ara wasatahunna, me na gani a tsakiyar wannan kuma? Kaga annabi har ma yana kallon abin wasan. Qala, sai ta ce, farasun, wannan ai doki ne. Sai manzo Allah ya ce, wa ma hadha alladhi alaihi, to me ke jikin dokin? Qala, sai ta ce, janahani, fuka-fukai guda biyu. Sai manzo Allah ya ce, farasun lahu janahani, doki da fuffuke biyu? Shine sai ta ce, amma samita, yanzu kai baka taba ji ba, anna li Sulaimana khailan laha ajniha, Annabi Sulaiman yana da doki mai fuffuke, baka taba ji ba? Eh, kala ta ce, fata hika Rasulullahi, manzo Allah ya fashe da dariya. Ta ce, hatta ra'aitu nawajizahu, sai da na ga haƙoransa. Ita take ba da labari wannan, tana faɗan shi bayan rasuwar manzon Allah, bayan ta girma ta manyanta, tana karantar da mu sauƙin halin manzon Allah. Kuma hadisin yana Sunanun Nasa'i, yana Kitabu Isharatin Nisa, yayi masa babi, sunan babin ibahatu rajuli alla'iba li zawjatihi bil banati. Saboda haka yasa shi al-Imam Nasa'i karara ya fito ya ce halal ne mutum ya bar matarsa ta yi wasa da yar bebi, saboda shari'a ta halatta auren mace tana karama ba ta kai balaga ba. Don haka idan mace ta kai balaga, ita ce wanda yanzu a mata aure dole sai an nemi izininta. Amma idan mace na karama ba ta kai balaga ba, wannan ita ce shari'a ta halatta uba yana iya zaɓa mata ma'auri. To Aisha ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta ne tana karama din, ba ta kai balagan ba. Amma wannan hadisin gaba ɗayansa ingantacce ne, za ka gan shi a Sahihu Abi Dawud, hadisin 4932, na Adabu Zafaf na Muhammad Nasiruddin Al-Albani, hadisin 203, yana Hidayatul Ruwat, hadisin 3201. To wannan kaga da kanta take ba da labarin zaman da ta yi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka Ibn Hajar a littafin Fathul Bari, yana mujallar na 10 shafin 433, ya ce ashe ba sai yara ƙanana ake ƙyale su su yi wasa da yar bebi ba, har manyan yara waɗanda sun yi wayo sun yi hankali, idan suna buƙatar wasa da yar bebi, yar tsana, ba laifi ba ne a ba su. Sai ce li'anna Aisha kanat fi gazwati Khaybar binta 14 sana. Lokacin da aka zo yaƙin Khaybar, Aisha tana shekara 14. Imma akmalatha aw jawazatha aw qarabata, ɗayan ɗayan uku ne, ko dai ta fi 14, ko ta kusa, ko kuma ta kai. Yace to amma idan aka ce lokacin yaƙin Tabuka fa, fa kanat qad balagat qat'an, a wannan lokaci Aisha baliga ce, saboda haka ta riga ta balaga. Fa yatarajjahu riwayatu man qala fi Khaybar. Saboda haka idan ma aka ɗauka a yaƙin Khaybar ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya gani, kaga ya gwada Aisha tana shekara 14, yar bebi. Akasari zaka ga ana barin yara ƙanana ne, da wuya ka ga ma yarinyar da ta kai 14 tana neman wasa da shi. Amma ita Aisha tana ba mu labari ta kai wannan lokacin tana da ƙawayenta suna zuwa kuma su taya ta wasa. Saboda haka sai Ibn Hajar ya ce istudilla bi hadha hadis, wannan hadisin sai ya zama dalili ala jawazi ittikhadhi suwaril banati wal la'ib min ajli la'ibil banati bihinna. Babu laifi a sayo ittikhadhi suwaril banati, ka riƙe ko ka samu yar bebi zaka ba mu yara su yi wasa da shi. Yace annahum ajazu bai al-la'ib, malaman sunna sun halatta cinikin sama. Saboda haka kana iya wannan kasuwanci na sai da kayan wasan yara, litadribihinna min sigarihinna ala amri buyutihinna auladihinna. Saboda kamar yanda malamai suka ce akwai hikima, akwai hikimar da ta sa manzon Allah, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo shi ya rusa gumaka.
Amma kuma duk da haka gashi ya ƙyale na yara, ya nuna akwai hikima. Mecece hikima din? Yana daga hanyar tarbiyya ga yara. To amma duk da haka, inda zaka dubi fahimtar magabata, zaka ga akwai mutanen da suke haramtawa, zaka ga akwai masu haramtawa, hatta waɗanda suka yi sharhi Sahih Bukhari kamar al-Imam Ali bin Khalaf ibn Battal, wanda shi kansa Ibn Hajar yana yawan waiwayar bayaninsa, sharhu Sahih Bukhari. Shi yana da fahimtar cewa haramun ne duk wani abu wanda ke da inuwa, saboda haka hatta kayan wasan yaran. Akwai kamar yadda muka ce mazhabobin nan guda uku duk sun yarda mutum zai yi, amma al-Imam Malik shi yana ganin kada ka sayo ma yaron. Wanda ya zo ta riwayar Ibn Abi Zaidin al-Qayrawani mai littafin Ar-Risala. To sannan kuma akwai malamin da ake kiransa Abdurrahman bin Muhammad Ad-Dawudi, shi ma yana daga cikin malaman hadisi, shekararsa 979 rabonsa da duniya. Ya ce innahu mansukhun. Shi a ganinsa tun da maganar ta faru, ita Aisha tana ba da labari tsakanin yaƙin Khaibar da yaƙin Tabuk, daga baya an goge wannan sauƙin da aka yi na mutum ya saya ma 'ya'yansa ko ya ƙyale yara su yi wasa da 'yar bebi, an goge. Saboda haka manzon Allah bai rasu ba face haramun ne mutum ya riƙe duk wani abu mai sura. Shi wannan malami yana da wannan fahimta. To amma babu shakka, kamar yadda muka ce, masana hadisi mafi yawansu suna tabbatar da wannan abin ingantacce ne, halal ne. Shi yasa Imam Bukhari ya kawo mana nan. In kamar misali da muka bayar da Ibn Hibban, yayi babi musamman, al-ibahatu li sigarin nisa'i la'iba bil li'abi. An halatta ma mata, an halatta ma ‘yan mata su yi wasa da ‘yar bebi. Haka nan al-Imam Nasa'i, ibahatu rajuli li zawjatihi la'ib bil banati falam yuqayyad bis sigri. Saboda haka babu wani malamin ma da yake takaita shi akan cewa sai yara ƙanana, ko da ba yara ƙanana ba ne. To haka kuma al-Imam al-Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi shekarunsa 988 rabonsa da duniya. Al-Imam al-Baihaqi da ya kawo waɗannan hadisai sai yake cewa fa yuhtamalu ala anna ar-rukhsa li Aisha fi dhalika kana qabla at-tahrim. Shi yana ganin saukin da aka yi ma Aisha kafin Allah ya haramta ne. Kuma haka nan wanda shine fahimta Abdurrahman ibn Ali ibn al-Jawzi, shi ma malamin hadisi ne mai kitabul mawdu'at, shekararsa 849 rubuwansa da duniya. Da kuma al-Imam al-Munziri, in kana al-lu'ab kasura fa huwa qabla at-tahrim. Al-Imam al-Munziri wanda yake da littafin hadisi shi ma, waɗannan malaman hadisi ne, yana cewa idan abin wasan yana da sura irin ta halitta to kar a bar yara, wa illa faqad yusamma ma laysa bi suratul lu'ba. To akwai malamin da ake kiransa Al-Husayn bin Hassan Al-Halimi, shekararsa 1043, shi ma yana da wannan fahimta. So zaka ga malamai sun kasu kashi biyu, amma akasarin malaman sunna sun tabbatar halal ne, saboda inda duk zaka yi ƙoƙarin hanawa to zaka samu matsala da waɗannan hadisai na Aisha, Allah ya ƙara mata yarda. Kuma hadisan ga fahimtar da magabata suka yi a kai. Saboda haka da malamai suka duba sai suka gane duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga ya ƙyale shi to akwai hikima. Ake cewa mecece hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar bai haramta kayan wasan yara ba, duk da cewar kuma suna da sura irin na gumaka? In ka dubi al-mawsu'atu fiqhiyya al-kuwaitiyya, mujallal na 12, shafin 112, malaman fiqhu sun bayyana dalili kamar mazhaba ta al-Imam Malik, al-Imam Shafi, al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-istithna li sana'ati al-lu'ab bil hajati. Na ɗaya, saboda yara suna buƙatan tarbiyya, tadribihinna ala amri tarbiyatil auladi. Yaro tun yana ƙarami ake koya mar tausayin ƙananan yara. Kuma in ka lura, su yara suna wasa da 'yar bebin ne, suna gwada tausayinsu ga waɗannan 'yar bebin, kamar yadda iyayensu suke tausayinsu, haka suke nuna tausayi ga waɗannan 'yar bebin. Saboda haka za ka ga sun goyi 'yar bebin, an goyi yaro, shi kuma yaro ya goyi 'yar bebi.
To kaga yana ɗaukan abin da uwayensa suke mar, yana nuna tausayi tun bai girma ba. Wa hadha at-ta'lil yadhharu fi ma law kanat al-lu'ab ala hay'ati insani. Zaka ga idan yar bebin, zaka ga har wanka suna ma yar bebin, a masa wanka, a goya shi, yanda duk ake musu haka suke ma yaron. Kenan ya nuna wata hanya ce ta tarbiyya ga yaro, yanda za a koya mai tausayi tun bai girma ba, ya tausaya ma na ƙasa da shi. Wala yadhharu fi amli al-faras alladhi lahu, wa lihadha allala al-imam Abu al-Husayn. Saboda haka yasa al-Husayn bin Hasan al-Halimi yake cewa lissabaya fi zalika fa'idatani. Al-imam al-Halimi ya ce yara suna samun fa'ida biyu game da kayan wasa. Na ɗaya, fa'ida ta farko ajilatun, ita ce ta gaggawa a daidai lokacin da suke yarantaka. A daidai lokacin da yaro yake ƙarami yana buƙatar ka ba shi damar ya yi walwala. Wannan walwalan ba ta samuwa sai ta hanyar wasanni. To akwai fa'ida ta biyu, ita kuma wannan fa'idar ba yana ƙarami zai same ta ba sai ya girma. So kaga fa'idoji guda biyu kenan. Al-imamul Halimi shekaransa 1043 rabonsa da duniya, shi yake ba da wannan bayani. Ya ce fa'ida ta farko al'ajila, al-isti'nasu alladhi fi sibyan min ma'adin nushu'i wan numu. Fa inna as-sabiyya in kana an'ama halan, idan kana son ɗanka ya girma da kyakkyawan hali, to ka ba shi damar sakewa da walwala. Ya ce za ka gane yaron da ya samu damar walwala yana ƙarami ba ɗaya yake da yaron da aka takura mar an hana shi wasanni ba. Saboda haka za ka ga wannan yaron ya tashi da damuwa, za ka gan shi da ƙunci da yawan ɓacin rai. Saboda me? Akwai abubuwan da yake so yana ƙarami an hana shi. Wannan hana shin yana daɗa takura ma rayuwarsa. Shi kuma wancan yaro da aka ba shi damar yayi wasa fa, za ka ga atyaba nafsan, yaro ne wanda yana jin daɗi, wa ashraha sadran, za ka ga yana da sauƙin mu'amala da mutane, kana aqwa wa ahsana numuwan, za ka ga yana da kuzari, girmansa za ka ga ya fi samar da wato ma'ana inda ake buƙatar yaro ya tashi. Duk yanda ake son yaro ya girma, za ka ga yaro ya girma da cikakken hankali da lafiya. Sai ce li'anna surura yubsitul qalba, saboda farin ciki yana sa zuciya ta buɗe, baƙin ciki kuma yana matsi zuciya ne. Wa fin bisatihil bisatur ruhi, idan ko zuciya ta buɗe, to ran mutum ma ya samu buɗewa. Wantisharuhu fil badan, saboda haka rai da yake warwatsuwa a jikin ɗan adam sai ya samar da kuzari da kuma daɗin zama da iyaye da farin ciki ga wannan yaron. Wa quwwatu atharihi fil a'dha'i wal jawari, wanda zaka gane hatta ta gaɓuɓɓan yaro, inda zaka haɗa yara guda biyu, wannan yaro an hana shi wasa, wancan an ba shi damar wasa, nan take zaka gane. Haka malamin na ya faɗa, kuma kaga ba malamin yau ba. Sai ce to abu na biyu, fa'ida ta biyu fa innahunna sayalamna min dhalika mu'alajatu sibyan. Idan ka bar yara su yi wasa da yar bebi da sauransu, zaka ga ai ba wani sabon abu suke shigowa da shi ba. Abinda suke gani tsakaninka da iyalinka shi suke so su kwatanta shi tun ma ba su girma ba, tun ba su girma ba. Saboda haka zaka ga yara kai kana nuna soyayya gare su ko, to za su fara nuna soyayyan nan ga waɗannan 'yar bebin kafin su girma. Hubbuhum wa shafaqa alaihim, kai kana tausaya ma 'ya'yanka suna ƙanana, to zaka ga yaron yana nuna abin da kake mar, yana nuna wannan abin ga 'yar bebin. Za ga suna nuna wannan tausayi da wannan soyayya. Wa yalzamu zalika taba'i'ahun, to yau an yi, gobe an yi, sai zama yaro ya tashi da wannan ɗabi'a, yana da soyayya ga na ƙasa da shi, yana da tausayi ga na ƙasa da shi. Hatta idza kabirna wa ayanna li anfusihinna ma kunna tasarrabna bihi min al-auladi, sai sun gama girma, lokacin da Allah ya ba su ‘ya'ya, kunna lahum bil haqqi, sai kaga abin ya zo musu cikin sauƙi. Dama mun koya, ba zai manta ba. Da ina ƙarami ina da yar bebi kaza saboda baba na mun kaza. Wannan ya riga ya shiga ɗabi'arsu. Kama kunna litilkal ashiya bil batil, da can wasa suke na ƙarya, Da waɗannan 'yar bebin. Amma a yanzu da suka girma fa, sai amfane su, ya samar da tasiri gare su. To za ka ga wannan a sharhin Ikmalul Mu'lim na Alqadi Iyad, dan Alqadi Iyad ya tabbatar da cewa wannan ita ce fahimtar akasarin malaman sunna. Kuma za ka gani a Al-Minhaj sharhun Nawawi ala Sahihi Muslim, kamar a littafin Alqadi Iyad Ikmalul Mu'lim yana mujallar na 7 shafin 447, sharhun Nawawi yana mujallar na 15 shafin 200, haka nan al-Imam Shaukani yana Nailul Awtar mujallar 6 shafin 359, haka Aunul Ma'bud, saboda hadisin ka karanta riwayar al-Imam Abu Dawud yana mujallar na 13 shafin 191, da Tuhfatul Ahwazi yana mujallar na 5 shafin 350. Don haka in ka dubi duk wani masanin hadisi, duk mai daraja hadisin manzon Allah, to za ka ga yana sassautawa game da al'amarin yarbe. Muhammad Nasiruddin Al-Albani akwai littafin Adabu Zafaf fi Sunnatul Mutahhara shafin 194, ya ce innana wa in kunna nashabu ila tahrim at-taswir bi naw'ihi, duk da cewar mun sani haramun ne duk wani abu da ke sura na halitta haramun ne, jazimi na bizalika, babu ko shakka, fa innana la nara mani'an min taswir ma fihi fa'ida. Kaga asali haram ne a samu kana zanen halitta, ba ma sassaƙa ba, ka zana halitta mai rai haram ne. To amma idan fa'ida ta samu fa, kaga wancan yana karantar da mu annabi ya haramta riƙon abin da ke sura na gunki, amma tun da akwai fa'ida sai annabi ya ƙyale. To kenan annabi ya haramta sura, ka zana hoton abu mai rai, amma in ka dawo za ka tarar da akwai zane mai fa'ida. Wani irin zane ne mai fa'ida? Babu shakka akwai zane mai fa'ida, kamar mutumin da yake karanta aikin likitanci da sauransu, sai ya zana halitta mai rai. Kaga zane ne wanda ke da fa'ida, yana samar da fa'ida, to ba za ka haramta ba. Ko da hoto ne, idan aka ce wannan hoto ne, ga mai haramtawan za ka ga yana sassautawa saboda akwai fa'ida ciki. Wancan gefe an haramta shi saboda babu hikima, wannan ko saboda maslaha sai shari'a ta sassauta. In ka lura da abin da manzon Allah ya aikata, yana gwada cewar abu ne haram, amma tun da akwai maslaha a ƙarƙashinsa, manzon Allah sai ya ƙyale shi. Wala tatayassaru hadhihi al-fa'ida bi tariqi aslihi mubahun mithlu at-taswir. Kamar misali ɗaukan hoto alladhi yahtaju ilayhi fi tibb, ba yadda za a yi ka koyi likitanci da sauransu ba tare da ana hoton ko ana zane, ko ilimi na geografiya, wa fil isti'anati ala istiyad al-mujrimin, ko ga waɗanda ke ƙoƙarin kamo masu laifi. A kama mai laifi dole sai amfani da kyamara, ta yi ɗaukan hotuna, bidiyo, wa tahziru minhu wa nahwu zalika. Ce fa innahu jaiz. Ashe kaga ko da an haramta abu ne, idan ya zama akwai maslaha ƙarƙashin abin. Na biyu, wannan maslahar ba za ta samu ba sai an bi ta wannan hanya, babu makawa, to ya zama halal. Yanzu ba yadda za a yi ka fita ƙasar waje sai kana da visa. Visa ba za ta samu ba sai an yi hotonka. Ba yadda za a yi ka samu passport sai an yi maka hoto. Waɗannan abubuwa, hatta abin da ya shafi wato aikin likitanci ɗin, kaga kenan ba zai taɓa yiwa ba sai an haɗa shi da abin da asalinsa shari'a ta tsawatar. Don haka sai shi Albani ke cewa kaga in ka dalilai, na ɗaya hadisin Aisha, Allah ya kara mata yarda. Na biyu hadisin Arrubayyu bintu Mu'awwiz, wanda take cewa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam fa kunna nasumuhu ba'du wa nusawwimu sibyanana. Idan wata azumi ya tsaya, muna ɗaukan azumi, kuma yaran mu ƙanana ma muna sa su yi azumi. Sai ta ce wa naj'alu lahumul lu'ba min al-ihni, sai mu ba ma yara yar bebi su ringa wasa da shi saboda ya ɗauke hankalinsu daga yunwa. Fa idza baka ahadum ala ta'am, amma idan yunwa ta kai tsanani, yar bebin ba zai hana yaron yayi kuka ba. To da yaro ya fara kuka, a atainahu, zaka sai mu bashi abinci. Da dama muna so ka koya ne. Kaga hikimar da sahabbai suke yi. Fa kana wajiban, saboda haka wannan yake sa a samu sauƙi ta sashin fahimtar addini ga yara, saboda an ɗora su akan tarbiyya tun kafin masu girma.
To haka Ibn Hajar ya faɗa a littafin Fathul Bari, yana mujallal na 4, shafi na 247. Abdullah bin Mas'ud ya tabbatar da wannan, wanda kuma ya zo ta bayanin sahabbai daban-daban. To shine Muhammad Nasiruddin Albani ya ce faqad dalla hadan hadisan, waɗannan hadisai guda biyu, ga hadisin Aisha, ga hadisin Ar-Rubayyu bintu Mu'awwiz, wata sahabiya ce wanda take ba da labarin yadda suke ma yara idan wata Ramadan ya tsaya a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan hadisai guda biyu ala jawaz at-taswir wa ibtina'ihi idza tarattaba min wara'i dhalika maslaha tarbawiyya, ya nuna cewa duk abin da maslaha ta hukunta wannan babu laifi, ko da asalin abin haramun ne. Yani min at-taswiri wa suwar, ka zauna ka zana halitta haramun ne, amma idan akwai maslaha halal ne. Maslaha shine babu hanyar da za a samu cimma sauƙi sai an yi wannan. Sai ke cewa wa yabqa ma siwa zalika ala al-asli huwa tahrim. To kuma bayanin Muhammad Nasiruddin Albani ya dace da bayanin Muhammad bin Salih Al-Usaimin. In ka dubi Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, yana mujallal na 12, shafi na 313. Illa dai malamai suna cewa wasan da yara za su yi, to dole ne a yi hattara game da abubuwa guda biyu. Na ɗaya, kar a bar yara su kai ga sanya kuɗi idan za su yi wasanni, wasanni wanda ya shafi dara. Idan har aka samu kuɗi to yana iya zama laifi, saboda haka a sa ido kansu. Na biyu, kar ya shagaltar da su, domin idan wasan ya yawaita yana iya shagaltar da yaro, wanda har a makarantu ana gargaɗi, ko da TV ne zaka ba ma yaro ya riƙa kallo, to yana iya shagaltar da shi, karatun ma sai ya lalace. So wasan sai ana controlling ɗin shi. To wannan shine gunki na farko da shari'a ta halatta riƙonsa, gunki da ya shafi kayan wasan yara halal ne. Allah ya sa mu kyakkyawar fahimta. Na biyu fa, akwai gunki na biyu da shari'a ta halatta riƙonsa. Wannan gunkin shine ake cewa gairun muktamil, idan ba cikakke ba ne. Dalili shi ma hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Wannan hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisin 4158, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 2806. Abu Huraira ya ce ƙala Rasulullah, wata rana annabi yake bayani, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo masallaci yana gaya masa habbai, atani Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibrilu ya zo guri na jiya, faƙala li, ya zo kai yau, faƙala li, sai ya ce min, ataituka albarihata, jiya na zo gidanka, falam yamna'ani an akuna dakaltu, ba abin da ya hana ni shiga gidanka illa annahu, sai abu biyu, in ji mala'ika Jibrilu. Na ɗaya, annahu kana alal babi tamasil, ƙofar akwai zane-zane, a ƙofar akwai zane-zane, wato labulan. Na biyu fa, wa kana fil baiti qiramu sitrin fihi tamasil, a gidan ya zama akwai ƙofar akwai zane-zane, sannan akwai labulan yana da zane-zane. To na biyu shine kana fil baiti kalbun, akwai kare a cikin ɗakin, akwai kare a cikin ɗakin, ba gidan ba. Saboda haka mala'ika Jibril ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, famur bi ra'si timsal alladhi fil baiti yuqta, akwai mutum mutumi wanda ke jikin ƙofa, to a yanke, idan an cire kansa shikenan, fa yasiru ka hay'ati shajara, kaga kina zama kamar bishiya. Wa murra bis satri, wa murra bis satri falyuqta, labule kuma da yake da zane zane fa, zane sai a yanka shi. Fa yuj'alu minhu wisadatayn, a mai da shi ya zama filo, muta ya ce manbuzataini tuta'atani, a jefa shi inda mutane takawa za su yi, zaunawa za su yi. Kaga dai ba a nuna an daraja shi ba. Ya ce wa murra bil kalbi fal yukhraj, karen da yake ɗakin kuma kai umarni a fidda shi. Waɗannan abubuwa guda uku su suka ne shiga. Kaga kenan kare na hana mala'ika ya shiga ɗaki, ba gida ba. Yanzu kamar misali akwai gida akwai kare, ba wai gidan ne mala'ikan ba zai shiga ba, ɗakin da karen yake shine mala'ika ba zai shiga ba. Shi yasa malamai suke cewa a larura idan ya zama dole za ka riƙe kare, kar ka bar shi ya shiga ɗakinka.
Don akwai waɗanda ke makaran ma ɗakinsa can tsakar gida, tunda dama an kawo shi ne don ya kori barayi. Kaga ba dalilin shiga ɗakinka, in dai ba za ka bar shi ya shiga ɗakinka ba da ɗan sassauci. Saboda abin da mala'ika Jibril ya gaya manzon Allah ke ya ce, wa murbil kalbi falyukhraj, kai umarni game da karen a fidda shi daga ɗakin. To fa fa'ala Rasulullah, shine Abu Hurairah ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haka. Wa izal kalbu, da aka fito da kare sai aka samu ashe karen na Hassan ne ko kuma Husaini, wani ne ya musu kyautan kare. Ka san kana son Annabi, ka ga jikansa, kana da ɗan kwaikwayo, ka ce ga wannan. Shi bai san fitina ya kai gidan manzon Allah ba. Sannan kuma musamman ma har ma wata shimfiɗa aka makaran a ƙarƙashin gado, yana da ɗakinsa. In ka dubi Turawa za ka ga suna yi wani ɗakin kare, shi ne ake kira annabi lahum. Manzon Allah ya ce maza a fidda wannan karen, fa ukhrija. Kuma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ma san da karen ba sai da mala'ika Jibril ya bashi labari. To nan al-Imam al-Baghawi da yake sharhi game da wannan sai ce fihi dalilun ala anna mawdi' at-taswir idza nuqiba hatta yuqta'a awsaluhu jaza istimaluhu. Saboda haka idan aka samu labule ko wani kyalle wanda akwai hoto, in an riga an datsa shi yanda babu cikakken halittan, to dan an sa ba laifi ba ne ko dan an yi amfani da shi. Saboda abin da mala'ika Jibril ya faɗa kenan, tunda labulan mala'ika Jibril ya ce a yanka shi, idan an yanka sai a mai da shi filo. Ai kaga wani sashin zanen yana wannan, wani sashi na wancan, amma dai bai haɗu wuri guda ba. To idan bai haɗu wuri guda ba babu laifi. Ibnu Qudama ya ce wa in quti'a minhu ma la yubqil hayawanu ba'da zahabihi, idan aka cire masura ko gunki, gunki aka cire mar abin da ba zai dan adam ba zai iya rayuwa ba in babu shi, kamar misali ka sadrihi aw batnihi, a cire ƙirjin ko a cire cikinsa, aw ju'ila rafu ra'sun munfasil an batnihi, a raba kansa da jikinsa, lam yadkhul tahta an-nahy, wannan yana nuna babu laifi kawai. Li'anna surata la tubqi ba'da zahabihi fa huwa ka qat'i ra'si, kamar a yanke kan, idan an cire kan to babu laifi. Saboda haka ko a Saudiya ne zaka ga kamar ga gunki an sa mar kaya amma babu kai, in dai an cire kai to malamai suke cewa ba laifi. Dalilin me? Saboda hadisin bayanin mala'ika Jibril alaihi salam. Mala'ika Jibril shi da kansa ya gaya wa manzon Allah. Wa kadhalika idza kana fi ibtida'i taswiri suratu batnin bila ra'sin, shine ayi jiki na halitta amma kuma babu kai, babu laifi. To amma malamai suna cewa idan aka yi kai babu jiki akwai laifi. Me dalili? Saboda akwai hadisin da ake cewa innama suratu ar-ra'su, ai sura dama kai ne. Saboda haka in aka samu kan ko da babu jikin to wannan ya ɗauki haramci. Hadisin yana Sahihu Jami'i Sagir, hadisin 3864. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.